الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام على سيد الوجود منبع الكرم والجود القائل: اللهم هؤلاء أهل بيتي فاذهب الرجس عنهم وطهرهم تطهيرا، أو كما قال عليه الصلاة وأفضل التسليم. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. ورضي الله عن قطب المكتوم أبي العباس القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع. لما سأل سائل: هل يكذب عليك يا شيخنا؟ فقال: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه. ورضي الله عن خليفته على الإطلاق ووارث أسراره القطب الرباني والغوث الصمداني أبي إسحاق شيخنا إبراهيم إنياس ورضي الله عنه وعن جميع خلفائهم وأحبابهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masoya Allah, masoya manzon rahama alaihi afdalu salatu wa atammu taslimi, musamman manyan kalifofi da suke wannan wuri, da kuma shi malaminmu da ya sauka yanzu, Shoma da Ummai, da dukkan sada da suke wannan wuri, na ƙara jaddada sallama musamman ɗan uwana ɗalibai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu, duk wanda ya saurari farkon wannan zama, wanda alhamdulillahi ga ɗan uwa wannan da'ira mai girma mai albarka ta Harazimiya, wallahi maulidin Shehu Tijjani ne sun gama mana shi. Domin dama shi abin da ake kira maulidi wato zikira ne, wato tuna wani abu ne wanda dama ba manta shi aka yi ba, cikin tuna shi ake samun ƙarin madadi wanda soyayya take badawa da kuma hidima. To alhamdulillahi ga matasa waɗanda sun yi wa Allah kirari, sun yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kan suka dawo gidan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, suka wato da harasan manya-manyan waliyan Allah, wato hadimai a hadara ta maulanmu sahibul faidati radiyallahu anhu, irin su Shehu Atiku radiyallahu anhu da shi kansa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Duka maganganun nan da muka ji ko kasidun nan da muka ji, wato niyaba ce ga waɗannan manyan bayin Allah. Man yadda aka ji waɗannan kasidu rai yayi daɗi yayi farin ciki. Shehu Atiku radiyallahu anhu, wato lokacin da ya wannan kasidar, kowa zai shaida cewa wallahi lokacin da aka yi ta ma ba ta fantsama kamar yanzu ba. Kuma yana daga cikin karamarsa radiyallahu anhu, wanda dama ana ɗaukan shi abul auliyai, uban waliyai ne ko murabbil auliyai, wanda duk suka tashi a ƙarƙashin sa waliyan Allah ne, saboda jigo ne a cikin wilaya kuma kudubi ne a cikin wannan dariƙa. Kuma ga dai yadda ya faɗi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda duk wanda ya ɗauki kasidar, wato in ka tafi ka tafi, in ka fara baitin ƙarshe sai ka gane waye ya faɗe ta. In ka ɗauki farkon baitin, in ka zo ƙarshen Sai ka gane cewa fa wato ga wanda ya faɗi ƙasidar, domin yana ƙarewa ne da wasu kalmoma waɗanda suke da wato suke cike da sirri, kuma galibi ma akan kawo su a larabci yake kawo su, su maƙamu irfani da wasu kalmomi da yake tike, wato su ne tamkar ƙafiyar baitukansa na ƙasidar gaba ɗaya. To wannan su ne ƙasidun da muka ji, ko muka zo muka ji ɗariƙar duka a bakinsu, wanda Shehu Ibrahim da kamar tambaya yake yi, wato game da wannan ɗariƙa ɗin, mecece ita kuma me yake cikinta, inda Shehu Ibrahim da kansa yake ba da amsa: فما الورد إلا الذكر لله وحده، تصلي على المختار خير ورائي، وما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره فبالدين داء الأبد عين دوائي. Wannan duka ya faɗi ɗariƙar ce bayan an faɗi Shehu Tijjani. To sai ga Shehu Shoma da Ummai sai ya ɗauko mana tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma ya kai matuƙa cikin bayani. Bayan tarihin ma ya yalwata bayanai saboda shayarwa da kuma ƙarin madadi a cikin abin da ake so a samu. To ɗan uwa, abin da ake kira shi tarihi, manufarsa wato ba shi wanda aka yi tarihin nasan ake ƙoƙari a raya shi da abin da aka yi ta su waɗanda suke maulidin ko suke karanta tarihin, ma'ana su rayu da abin da ake karanta musu ɗin, su ɗabi'antu, su yi kwaikwayo da abin da ake karanta musu na tarihin wanda suka taru saboda shi ɗin. Wannan shine ma'anan fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Wato kamantuwa ɗin, kwaikwayo ɗin bai samuwa sai har idan har an karanta maka tarihin mutum ka san waye shi. Shi yasa a martabar ma'aiki alaihi salatu wassalamu, farkon abin da ake nema a wajen halitta ta san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai mamaki, zai ce to ai Shibra radiyallahu anhu ya ce lam ya'rifu ghayru ilahi, ba wanda ya san shi Allah ubangiji ta. In an ce sanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato ana neman ka san shi gwargwadon abin da ka sani shine gwargwadon imaninka da kyawawan ayyukanka. Abin da ka sani shine matsayinka. Wato in kana son ka san yaya kake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi yadda annabin yake a wajenka. Yaya kake wajen Allah, ya Allah yake a wajenka. Wato ba annabin za ne ba, duk wanda ya tashi zai yi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato duk abin da aka ji, to wannan abin da ya yi idraki kenan a janabin manzon Allah. To haka nan su ma auliya din. Na taba jin ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Allah ji kansa, Shehu Ibrahim Shu'aib, wannan da ya zo daga Makka, almajirin Alawi, abokanan karatu in sun tuna, a cikin bayanansu yake cewa kamar yadda littafin waliyi yake ba da madadi a matsayin wannan waliyin, to haka nan wato hadisan manzon Allah, don shi hadisi yake gaya mana, yake karantar mana lokacin, yake cewa to duk abin da littafin waliyi yake bayarwa na madadi, to haka nan hadisan manzon Allah ma suke bayarwa, wato har kuma ga hadarar Allah tabaraka wa ta'ala in Qur'ani ake karantawa. Ma'ana Qur'ani in ana karanta shi, to ba wannan matsayin wato matsayi ne rabbani. Idan har aka zo in hadisan manzon Allah ake karantawa, to shi ma madadin wato a martabarsa ce alaihi salatu wassalam, duk abin da zai samu. To haka nan kuma idan waɗannan littattafai na sadatunmu ake karantawa, gwargwadon matsayinsu, gwargwadon abin da za a riska. Wato sai dai shi wanda zai samu ɗin ko ya je ɗiba ɗin, wani da girman san amma da bokoti ya je, wannan bokitin shi ne kare abin da zai iya ɗauka, da zai ɗauki wani abu fiye da wannan ba zai iya ɗiba ruwan ba. To amma wani ko mamaki da tanki zai je kai inda bokiti za a haɗa ma bokiti ayi guda biyu sai ka ji ka gaji, amma wani da tanki zai je. Ma'anansa shine Wato waɗannan manyan waliyai, musamman Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato a janabinsu kowa gwargwadon soyayyarsa, kullu muridin wa bi qadri shauqi, kowane muridi gwargwadon shauƙinsa cikin tafiya, gwargwadon abin da zai samu. To a dunkule dai, a malaminmu da ya gabata cikin bayanin Shehu Tijjani ya faɗi tarihi. Ni gaɓoɓi taƙaice zan ɗauka, waɗanda gaɓoɓi ne abin da suke ɗauke da shi nusarwa ne. Na farko, a cikin tarihin Shehu Tijjani, duk abin da za a faɗa akwai gaba ta farko wacce tafi shahara, ita ce gabar wato وقد حفظ القرآن في 7 سنين, wato a cikin shekara 7 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Wannan gaba ta farko kenan. Sannan gaba ta biyu shine lokacin da ya kai kusan shekara 16 aka masa aure. Wannan gaba ita ma bayan iyayen sun rasu, ya saki ainihin matar tare da mata alheri mai girma da ba ta haƙuri, tare da kuma ishara da cewa shi Tijjani radiyallahu anhu yake cewa yuhibbul ibada wal mar'atu tuhibbul wisada. Ita mace filo take so, shi ku Tijjani radiyallahu anhu ibada yake so. Saboda haka abun ne la yajtami'ani, ba za su haɗu ba. Saboda haka a nan ma akwai wani karatun wanda ya ainihin saki matar, ya ainihin nausa wani fage domin faɗaɗa iliminsa radiyallahu anhu, wanda da ya kai shekara 21, nan ma wata gaba ce wacce sun martaƙat himmatuhu al'aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya. Lokacin da ya kai shekara 21, wato duk karatun da za a kira shi a matsayin koyo a gaban malam za a yi shi, ya gama da shi. Saboda haka akan wannan gaba sai ya tasamma ziyartar manya-manyan waliyan Allah. Tun yana neman malamai, ya bar neman malamai, ya zama malaman suna dawowa gare shi ne neman ilimi duk inda ya sauka. Sai ya zamanto yana neman waliyai duk inda ya sauka, wani waye waliyi mashhuri a garin. To wannan a wannan mataki na wannan shekaru nan ma akwai abin da ya koya mana a nan. Sannan lokacin da ya kai shekara wajen 36, to nan kuma sai ma ya nufi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, inda ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lokacin da ya kai shekara 40, to nan kuma duk abubuwan da Allah ya masa tanadi sai ya shirya makarɓarsu. A wata ruwayan shekara, lokacin da ya kai shekara 46, tsakanin Abi Samghun da Shallala, nan ya haɗu da ma'aiki alaihi salatu wa afdalu taslimi, inda ya ainihin bashi wato wannan adadi na istighfari da salati, wanda ƙudubin zamaninsa yana nan sai da bayan a wata ruwaya ta shekara 4, sai da kai shekara 50, wani ƙaunin kuma akasin haka. Ma'ana sa'annan aka haɗa masa da hailala ya cika, saboda a lokacin shine akan wannan ƙadami a duniya gaba ɗaya. To daga nan a wannan gabar ita ma lokacin da ya kai 46 nan, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da aka gaya masa da kuma abin da aka ji da abin da kuma duniya ta karɓa a wurin sa radiyallahu anhu. In aka nausa aka tafi gaba, bayan ya dawo ya auri Baraka da Mabruka, matan sannan wanda suka haifa masa, su haifa masa, an ga yadda ya rayu rayuwar, an fahimci a ƙarshen lamari cewa baya son ƙasƙanci a cikin rayuwarsa, baya son kuma ma'ana kuma yana da wata irin ɗabi'a, duk abin da ya tasan sai ya kai ma'ana tuƙewarsa, a taƙaice sai ya riski abin da ake fata ko ake raja'i. To a dunkule, wato waɗannan gaɓoɓi malamanmu da suke gaba za su fayyace mana su, amma ni wanda zan ɗauka a taƙaice shine.
Wannan na matakin ƙasa ɗin, ‘yan uwa, na matakin ƙasan, ‘yan uwa, na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato ya haddace Ƙur'ani shekara 7. Wannan sirri duk wani wanda yake Batijjani, almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya samu wannan sirrin, sai dai idan shi ne ya yi kasala, wato ya bari bai karɓi abin a yadda ya kamata ba. Amma dukkan shiri da tanadi an masa shi, domin a Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana daga cikin maganganunsa da yake cewa abin da ya bambanta shi da malaman zamaninsa, ya ce shi dukkan kayansa na muridinsa ne, kuma bai san hasada ba. Yace abin da yana cikin abin da Allah ya azurta shi da shi, ba yi da hasada, shi yasa duk inda ya nufa sai ya kai, radiyallahu anhu. To haka nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda shi Shehu Ibrahim din ya zama khalifarsa. Ma'anan maganar shine, ɗan uwa, yana daga cikin sirrin wato samun tamakkuni na ilimi da sabati cikin ibada da kuma samun wato najati abadi, shine mutum ya soma da Ƙur'ani, domin hasken wato Allah ne tabaraka wa ta'ala, shine ma'ana mafari. To shi yasa dukkan sadatu zaka ga wato yana daga cikin abin da suke fara ƙoƙari na ainihin tabbatar da samuwarsa. Saboda haka dukkan Batijjani ya yi ƙoƙari ya ɗaura kansa, ya ɗaura ‘ya'yansa, kuma ya lazinci Ƙur'ani, saboda yana daga cikin sharuɗan ɗariƙar Tijjaniya, wato lizimtar Ƙur'ani a cikin dukkan lokuta, domin zikiri ne daga cikin zikirora. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa, yana gaya wa sahabbai, innal quluba tasda'u kama yasda'u al-hadid, ma'ana zukata sukan yi tsatsa kamar yadda ƙarfe yakan yi tsatsa. Sai suka tambaya, wa ma jala'uha ya Rasulullah, me ya magogin zuciya idan ta yi tsatsa? Yace qira'atul Qur'ani, ya ce wa dhikrul maut, ma'ana yawan karatun Alqur'ani da kuma tuna mutuwa, kar mutum ya shagala. To a nan, yan uwa, ana so mutum ya yawaita karatun Alqur'ani. Shi tashi Tijani a ka'ida ta ɗariƙarsa, mutum aƙalla kullum ya karanta hizifi 2 na Ƙur'ani gwargwadon abin da zai iya. Saboda me? Saboda wato yana ƙarawa Batijjani tarbiyya a cikin tafiyarsa. Matuƙar yana istighfari, yana salati, yana zikiri, amma idan ya yawaita karatun Alƙur'ani, matakin da zai kai ba ɗaya yake da wanda baya karatun Alƙur'ani ba, saboda sirrin gidan nubuwa ne, kuma sirri ne na ahlul baitin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana da kayansa da yake tutiya da shi, su ku kayansu kenan. Salati kuma abu ne da ake musu hidima da shi, saboda Qur'ani kuma shi ne abin da aka ba su. Saboda haka duk wanda zai neme shi ya biyo ta wurin su. Saboda haka wannan kenan. To idan muka dawo kuma muka ga mataki shekara 16, mutum ya bar dukkan, ya ajiye dukkan wani abu na sha'awarsa, wato ta bashariya ma, saboda ibada da kuma faɗaɗa ilimi. To wannan ƙalubale ne ga dukkan matasanmu. Shehu Tijjani lokacin da yake da shekara 16 ya ajiye dukkan wata sha'awa wacce take ta bashariya, ya ɗauki sha'awa wacce take wato ta shekuka, wanda duk ya ƙoshi wato a cikin wato sanin Allah. Tun a wannan matakin ya zama ibadar yake so, kuma karatun dama a cikinsa aka tashi. To lalle ne matasanmu a yi ƙoƙari a tsaya a yi karatu kuma a kula da ibada. Lokacin da Shehu Tijjani ya kai shekara 21, ana tsammanin duk wanda ya kai wannan shekaru to ya mallaki hankali kenan. To nan ya kula da manyansa, jagororinsa, musamman iyayensa, malamansa da dattawa, ya girmama su. Wanda ya kama na ziyara ne ta ziyararsu, saboda akwai abin da karatunsa da ibadarsa, wato abin da zai samu a wannan fagage daban, wannan marhalar kuma abin da zai samu Kamar yadda Shehu Tijjani ishara da shi a cikin lamarin, sannan kuma abin da zai samu daban. Don dama ita ziyara ziyara ce, saboda haka zai zamanto a cikin ziyararsa wani ya ƙaru da shi, wani kuma Shehu Tijjani ya karɓa daga wurinsa radiyallahu anhu, har ya dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya dawo fagen da ya karɓi ta wannan ɗariƙa. To ƙarshe abin da zan tike da shi ɗan uwa, ita wannan ɗariƙa ɗan uwa, an ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu duk duniya ta fuskanto shi gaba ɗaya. To shin menene sirrin wanda a yanzu nan za ka ga an tashi wazifa, an jima kaɗan ka ga kowa ya fuskanci alƙibla yana lazimi, an jima kaɗan ka ga ana hailala, sai ka ɗauka kamar a cikin gari ko cikin gidan Shehu Tijjani ake wannan lamari, alhali tsakaninmu da shi yanzu jirgi ne zai iya sadar da kai saboda nisa. Wannan ita ce ƙa'idar man tawajjaha ila Allah bi amrihi sarafa Allah wujuhan nas ilayhi. Duk wanda, wannan haka ka'ida take, duk wanda ya fuskanci Allah da lamarinsa, to Allah zai juyar da mutane kuwa zuwa gare shi. Ma'ana idan Allah ne ya dame ka, to halittar ko wato za ka zamo kaman kana karɓa ne daga Allah, ka zama wakilin Allah zuwa ga bayin Allah ne. To manzo a sai Tijjani radiyallahu anhu ya zama na Allah ne, shi yasa Allah ya damƙa nasan a hannunsa, ma'ana ya damƙa na Allah a hannunsa radiyallahu anhu. Saboda haka manyan abubuwan da ya bamu nan, istighfari da salati da zikiri, yan uwa, ba sa ɗauruwa. Shi waɗannan nawafi ba za su ɗauru ba sai sun zo sun samu shari'arka, ma'ana ibadarka wajiban nan ta tsaya da ƙafafunta, sa'annan za su zaunu kuma su zame maka wani irin madadi wanda baya yankewa. Amma matuƙar suka samu ba ka riko da ibadarka da kyau, to waɗannan izinona ba za su zauna ba. Domin wallahi kamar yadda Sharif Ibrahim Sale yake yawan faɗa, har ta'arifi ya yi akan wannan, cewa ɗariƙatul Tijjaniya ɗariƙatul ilmi wal ulama. Ɗariƙa ta Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi kuma ɗariƙa ce ta malamai. Da za ka ga mutum sai ya kai shekara 40 kamun a bashi, kuma sai an jarrabe shi ma ya zo ya ce a bashi, sai to shi kenan sai kaza, ko a sa shi ma wasu abubuwa don a jarrabe shi a gani shin da gaske ne. Kuma ɗabi'un Tijjanawa sanannu ne tun kamun irin wannan lokaci, ba sa cin tsintuwa. Matansu ma in kana neman waɗanda ba a san matansu ba, ba a ganin matansu sai da dare, da daren ma yanzu yanzu za su fita, kuma Allah Allah suke su dawo gida, sai matan Tijjanawa tun a da haka aka sani. Sa'annan kuma an san su da yawan neman ilimi, an san su da yawan ladabi, kunne bai fin kai, ba Tijjani ba zai iya yin abu babu izini ba. Sa'annan kuma in ya samu izinin ma, kullum yana ƙoƙarin tajdidinsa ko da yaushe. Sa'annan kuma za ka same shi baya wasa da sallah, za ka same shi kuma baya son ƙasƙanci, domin sarayanin sirrin Shehu Tijjanin a kansa. Za ga shi kullum yana ƙoƙarin ya za a iya tsaya a kan ƙafarsa, bai son ƙasƙanci. Shi yasa Shehu Tijjani da za ka same shi mawadaci ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu za ka da kuma mawadaci ne, kasuwa yake yi sosai. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu noma yake yi sosai da sauran wannan. Saboda haka yan uwa, a dunkule ina ainihin jan hankalin yan uwa matasa da cewa wallahi duk abin da za ka samu a cikin wannan tafiya, to dole sai ka biyo ta inda manyan namu suka biyo, domin matasanmu na yanzu kusan wasu abubuwan da yawa da yawa da yawa ana yin su da ka. To don Allah kar mu yadda da haka, mu tsaya mu yi karatu kuma mu bi jagororinmu. Wannan ɗariƙa ko mu mata riƙo da gaske, kuma ɗariƙa ce wacce in kana son ka bunƙasa a cikinta, to ka tsaya ka yi ilimi wato mai faɗi, domin tana da wato a fiqhunta ita ma kanta ɗariƙar, kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake da marahil na sanin matsayoyinsa domin samun madadi a janabinsa radiyallahu anhu. A ƙarshe ina yi wa kaina wasiya da sauran 'yan uwa matasa Da cewa duk lokacin da ka ji, wato ko ka gani, ko a social media ne ko kuma a wasu wurare ne ka ji ana aibata Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, to kar ka zauna a wurin. Sa'annan kuma kar ka yadda ka saurari abin da ake faɗa na aibatawa ɗin, saboda ita guba tana raɓa, wato tana da raɓa, kuma wato mutane suna da marhaloli. Wani zai iya jin abu, amma yana da dafi'iyar abun tare da shi, yanzu zai ji abun kuma zai tunkuɗe abun, amma wani ba zai iya ba, wani ba zai iya ba, yana jin abun to zai zame masa guba kuma zai cutar da shi. Saboda haka ba wai suna faɗa ne, suna faɗan wasu maganganun ba ne saboda wai a'a ba su san waye Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu, ko ba su san matsayinsa ba, ba gaskiya ba ne. Ba a taɓa ba a duniya wanda ya kai matakin da Shehu Tijjani ya kai yanzu ake ambatonsa, ake yabonsa, yake da mabiya, ko a duniyance ne. Ka je ka duba tarihin duniya, ko a duniyance ne, duk wanda ka ga ana ambatonsa a yanzu ya kai shekaru Shehu Tijjani, to ko a duniyance ake ambatonsa ya haɗu da wani na Allah, sa'annan ya kai yanzu ana ambatonsa. Yanzu Fir'auna da su Hamana da su Ƙaruna, in ba dan sun biyo ta Ƙur'ani Annabi Muhammadu ba, zai san su? To ko mutumin banza ne, in ya rabu da na kirki za a wanzar da shi, balle kuma na kirki ɗin. Saboda haka ba wanda bai sani ba cewa wallahi Allah ya riƙe shi, yasa Allah ya wanzar da shi. Saboda haka duk wanda kaji yana aibata shi, ko dai bai sani ba, ko ya sani ɗin ya take sani ɗin, ko kuma a'a shakawa ce kawai, rashin rabon ne kawai ya riga ya mamaye shi gaba ɗaya. Amma dai kai a matsayinka na batijani, kar ka yadda ka saurari waɗannan, in dai baka kai matsayin da za ka saurari abun don ka wato ware zare da abawa ba, ka wawware cewa ga abin da akwai wanda za su saurara saboda su yi raddi wanda zai zama tamkar wayar da kan waɗanda suka samu irin waɗannan guba su abin nan ɗinsu, to su matsayinsu ne ya kai wannan. To amma na tuna wata magana a Shehu Abul Fati radiyallahu anhu, a cikin maganganunsa ya faɗa wa ɗaya daga cikin wasu manyan waliyai a cikin ƙasar nan, suna taɗi akan wannan abin da ya shafi irin abubuwa da Izala take aibatawa da sauransu. To a cikin bayanansa sai yake cewa ai ambatonsu da kuke yi shi yasa ma suka shaura, da ba ku a faɗansu da bakinku mai yawan salati da zikirin nan da sun ƙare. Wato ashe kenan wato wai faɗansu ma da ake yin ya ba su wani su wata dama ce ma ba su sani ba. Wato da an ƙyale su aka rabu da su da shi kenan. Saboda haka ƴan uwa mu kula da wannan ƙwarai, da yake kullum ga wayoyi a hannun ƴan uwa. Dan Allah ku yi ta, akwai wa'azuzzuka da yawa, tarihin Shehu Tijjani da rihilarsa, yadda ya yi tafiye-tafiyensa da yadda ya rayuwarsa da manyan almajiransa da sauransu duka. In ka shiga fejuna da yawa yanzu za ka iya samun waɗannan. Sa'annan in a rubuce kake so akwai, in audio kake so akwai, in bidiyo kake so akwai. Ba sai ka buɗe wato inda ake wasu abubuwa waɗanda za su jawo maka matsala ba. Don wallahi wannan tafiya da kake gani ita kaɗai ta saura, ita kaɗai ta saura. Abin da yasa na gaya muku wannan, ƴan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallah yana idar da sallah ya tashi ba. Ba wanda ya saura da wannan yanzu sai Tijjanawa, kuma ba alfahari ba ne ba. Sai manzon Allah aƙalla a cikin ruwayoyi ingatattu idan ya idar da sallah, aƙalla zikirorin da yake yi, aƙalla yakan ce: "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salamu, minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allahumma la mani lima a'taita wa la mudi lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu." Yazo ya karanta Ayatul Kursi, Falaki da Nasi, wata ruwaya har da ƙarshen Amana. Sa'annan ya zo yi ta tasbihi, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, ya zauna ya ta zikiri, ya ta zikiri, har yake gaya mana cewa duk wanda aka idar da sallan asuba ya zauna kamar yadda Tijjana suke yi, ji manzo Allah, ya zauna daga idar da sallan asuba, ya zauna ya ta ambatan Allah bai tashi ba har gari, ma'ana rana ta fito.
To tamkar umra ce, tamkar umra yayi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya shawara da wannan? Ba sai an gaya maka ba. Saboda haka yan uwa, dan Allah kowa ya riƙe kuma da kyau. Allah ya riƙar mana.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Amin. Amin.
Salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammadin nabiyina Qadri wa miqdari al-azim.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, muna gode wa Allah da ya ba mu lokaci muka ji wannan jawabai manya-manya masu inganci, masu ƙarfi a cikin abin da.